Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce babban haƙƙi ne da ya rataya kan Shugaba Buhari da ya dawo da ɗaliban Najeriya da suka maƙale a Sudan. Wani rikici ya ɓarke a babban birnin tarayya Abuja bayan samo gawar wani da ake zargin matuƙin adaidaita sahu ne. Dakarun sojojin Najeriya sun yi nasarar halaka 'yan ta'addan Boko Haram 63 tsakanin farkon watan Maris zuwa 15 ga watan Afrilu. Ƙungiyar kare haƙƙin tattalin man fetur ta yi yunƙurin maka gwamnatin tarayya a gaban kotu idan ta gaza gudanar da bincike kan zargin ɓacewar sama da gangan mai ganga miliyan 149 na ɗanyen man fetur. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Riskuwa. A yau muna Litinin 4 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan jefe halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu ya tunatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa babban haƙƙi ne da ya rataya a wuyansa shine ceto 'yan Najeriya da ke maƙale a Sudan. An rawaito cewa sama da 'yan Najeriya 4,000 ne suka maƙale a ƙasar ta arewa maso gabashin Afirka sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin rundunar sojoji da 'yan adawa. Ɓangare ɗaya na biyayya ga shugaban hafsoshin soji Abdel Fattah al-Burhan, ɗaya ɓangaren kuma na biyayya ga Mohammed Hamdan Dagalo, mataimakin shugaban hafsan sojin kuma kwamandan rundunar RSF. Da farko gwamnatin tarayya ta bayyana hatsarin da ke tattare da kwashe 'yan Najeriya da suka maƙale a Sudan saboda tashin hankalin da ke ƙasar. Ta kuma bayyana cewa za a kwashe 'yan Najeriyan da suka maƙale ne nan ba da jimawa ba bayan kafa wani kwamitin ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama. Sai dai kuma a wasu irin jerin wallafa da ya yi a shafinsa na Twitter a ranar Lahadi 23 ga watan Afrilu, Obi ya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin gwamnatin tarayya ta ceto 'yan Najeriya da suka maƙale. Yayin da yake nuna tsananin damuwa game da ci gaban, Obi ya yi kira ga gwamnatin Buhari da ta yi amfani da kowace hanya wajen ceto 'yan Najeriya sama da 4,000 da suka maƙale a Sudan. A wani labarin kuma, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya a yau Litinin. Tinubu, wanda ya shafe kwanaki a ziyararsa ƙasashe daban-daban, ya sauka a babban birnin Legas yammacin yau. Ana sa ran al'amuran siyasa za su ci gaba da tare da gano bakin zare yayin da ake ta laluben wanda zai gaji kujerar shugabancin majalisar ƙasa. Yayin da aka ta kai komo kan waɗanda za su zama shugabannin majalisa, rahotanni na nuna yiwuwar Asiwaju Bola Tinubu ya dawo gida Najeriya. Jaridar Punch ta ce akwai yiwuwar jirgin Asiwaju Bola Tinubu, wanda shine shugaban ƙasa mai jiran gado, ya sauka a ƙasar nan a yau Litinin. Dawowar zaɓaɓɓen shugaban zai ba shi damar samun ta cewa kan yadda siyasa ta ke a tafe. Hakan yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan majalisar gudanarwa wato NWC jam'iyyar APC suke ƙoƙarin yin zama kan zaɓen majalisar tarayya. Majalisar NWC za ta yi ƙoƙarin gujewa shi da abin da ya faru a shekarar 2015 da Bola Saraki da Yakubu Dogara suka zama shugabannin ba don sun san jam'iyyar APC ba. Tun a watan Maris, Bola Tinubu ya bar Najeriya zuwa Faransa da Ingila, har yanzu bai dawo ba. A wancan lokacin ya bar ƙasar ne domin ya samu hutu. Sakataren kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa James Faleke ya yi magana a shafin Twitter yake cewa a yau Litinin Tinubu zai dawo gida Najeriya bayan shafe kwanaki a ziyararsa ta ƙasashen ƙetare. Fitaccen ɗan siyasar nan kuma da ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda ya yi kira ga Asiwaju Ahmad Bola Ahmed Tinubu. Ƙungiyar kare haƙƙoƙin tattalin arzikin man fetur mai zaman kanta SERAP ta yi barazanar gurfanar da gwamnatin tarayya a gaban kotu idan har ta gaza gudanar da bincike kan zargin ɓacewar sama da gangar miliyan 149 na ɗanyen man fetur.
Ƙungiyar Serap ta fito ƙarara ta yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari barazana a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan Afrilu shekarar 2023. Ta kuma bayyana cewa tana buƙatar gwamnati ta kafa kwamitin bincike na shugaban ƙasa da zai gaggauta gudanar da bincike kan wannan zargi. Ƙungiyar ta kuma buƙaci shugaba Buhari da ya tabbatar da hukunta duk wanda ake zargi da hannu wajen wawure dukiyar man ƙasar man tare da ƙwato duk dukiyoyin da suka sace. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku aiko mana sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Rigima ta ɓarke tsakanin wasu Hausawa da Gwarawa da ke tuƙa babur mai ƙafa uku da aka fi sani da keke napep. Abin ya faru ne da safiyar yau Litinin a garin Abuja. Jaridar Punch ta rawaito cewa rikicin ya ɓarke ne a yunkurin a yankin South Avenue da ke unguwar Gwarinpa a babban birnin tarayya. Bidiyoyi da dama na yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna wasu sun samu rauni. Jaridar ta ce wasu daga cikin mazauna Gwarinpa ya shaida mata cewa tsakanin Hausawa ne da Gwarawa da ake ganin su ne 'yan gari. Majiyar ta ce mutane sun gagara fita waje saboda gudun an yi musu lahani, baya ga haka akwai waɗanda suka samu rauni. 'Yan sandan Abuja sun tabbatar da faruwar lamarin kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan SP Joseph Ada ta tabbatar. Ɗaliban Najeriya da aka makale a ƙasar Sudan bayan ɓarkewar yaƙi sun buƙaci gwamnatin tarayya ta taimaka ta gaggauta kwashe su. A bidiyon, wata daga cikin ɗaliban mai suna Fauziya ta ce daga ɓarkewar yankin wanda ya yi ƙamari a birnin Khartoum ranar ƙaramar sallah, ƙasashe da dama sun kwashe ɗalibansu daga Sudan, amma ɗaliban Najeriya na cikin halin rashin tabbas. A bidiyon, Fauziya wanda ya karaɗe kafafen sada zumunta ta ce hatta ɗaliban ƙasar Malawi da ba su da ofishin jakadancin a Sudan an zo an ɗauke su, su kaɗai ne a Khartoum, kowa ya gudu ya bar su. Tuni dai ƙasashen duniya ke ta janye jami'an jakadancinsu daga Khartoum bayan ƙazancewa rikicin shugabancin na Sudan wanda ya yi ajalin aƙalla mutane 200, baya ga waɗanda aka jikkata da waɗanda aka raba da gidajensu. Fauziya, wadda ta ce kuɗi da ruwan sha da abinci wasu daga cikinsu ya ƙare da ta ƙara da cewa kafin wayewar garin Lahadi an fara katse layukan sadarwa a sassan Khartoum. Ta ce katse layukan sadarwa na iya sa ko an zo ɗaukar su ba za a same su ba. Sun bayyana mata cewa daren wuta ta ɗauke, ba su da abinci, ba su da ruwa. Fauziya, wadda ta ce kuɗi da ruwan sha da abinci daga cikin su ya ƙare, ta ƙara da cewa kafin wayewar garin Lahadi an fara katse-katse layukan sadarwa a sassan Khartoum. Don haka ta yi roƙo da yi da abin da za a yi domin yin yadda sauran ƙasashen suka yi wa ɗalibansu.
Wannan bayani na Fauziya ba zai rasa nasaba da bayanin gwamnatin tarayya cewa kwaso ɗaliban da suka kammala a Sudan zai yi wuya a halin rikicin da ake ciki ba, amma gwamnatin ta kafa kwamitin kwaso su. Sai dai a ranar Lahadi ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke Sudan sun fitar da wata sanarwa da ke kira gare su da su haɗu a Jami'ar Afirƙiyya ta Jami'ar El Razi ko ofishin ƙungiyar domin kwaso su zuwa ƙasashen Habasha. Haka zalika, Shugaba Buhari ya buƙaci ɗaliban da su maƙale su kwantar da hankalinsu kuma su zauna a gida yayin da gwamnati ke ƙoƙarin turowa a kwaso su. Buhari ta hannun kakakinsa Garba Shehu ya ce tana aiki a hakan da ofisoshin jakadancin ƙasashen Sudan da Habasha domin ganin an kwaso ɗaliban cikin aminci. Hedkwatar Rundunar Tsaro ta Sojin Najeriya ta bayyana cewa dakarunta sun yi nasarar halaka 'yan ta'addan Boko Haram 63 tsakanin farkon watan Maris zuwa 15 ga watan Afrilu. Baya da kashe 'yan ta'addan, sojojin sun kuma ceto sama da mutane 150 da aka sace yayin gudanar da ayyuka daban-daban a wasu yankunan ƙasar nan. Manjo Janar Musa Ɗanmadi, daraktan yaɗa labarai na tsaro, ya shaidawa manema labarai a hedkwatar tsaro a ranar Alhamis cewa sojojin da suke aiki sun kuma ƙwato kayayyaki da dama da suka haɗa da bindiga 36 ƙirar AK-47 da sauran manyan makamai. Sauran sun haɗa da kayan abinci, babura, abubuwan fashewa, shanu daga hannun 'yan ta'addan. Ya kuma bayyana cewa sojojin sun ƙwato ɗanyen mai na sata da kuma gas na mota wanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 259 daga hannun tsagerun 'yan Niger Delta. Duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim. Sun da ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tar Mamar Riskwa na karanto nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.